Al'umma da yawa ba su sani ba. Shi mai girma shugaban jam'iyyar PDP, His Excellency Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ya aje shugabancin jam'iyya tun lokacin da ya tafi takarar gwamna. Aka kaɗa shi takarar gwamna, deputy ɗin shi shike acting, Honorable Salisu Uli shike acting chairman. So mutane ba su sani ba, ɗauka suke har yanzu Majigiri fa shike jagorantar jam'iyya. Eh, Majigiri yana ɗaya daga cikin jigo na jam'iyyar PDP a jihar Katsina.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani. Kamar yadda aka saba, ni zan jagoranci kawo muku shirin jam'iyyun siyasa. Shirin jam'iyyun siyasa shiri ne da yake zaunawa da jajirtattun 'yan siyasa domin zantawa da su akan irin dambarwar da siyasa ke ciki a wannan lokaci da muke ciki na siyasar 2023. Akan wannan za mu tattauna da Comrade Abdullahi Idris Garkuwa, masani a sashen siyasa wanda ya ɗauki lokaci yana gudanar da siyasa a jam'iyyar PDP. Za mu tattauna da shi akan yanayin dambarwar da ake ciki a siyasar PDP ta jihar Katsina. Comrade, barka da zuwa.
Barka da, assalamu alaikum.
Comrade, kafin mu yi nisa cikin tambayoyi ko kuma tattaunawa, za mu so ka yi ma masu kallon ma daidai wannan lokaci shinhiɗa akan wane ne Comrade Abdullahi Idris Garkuwa, kuma wane lokaci ya ɗauka yana gudanar da gwagwarmaya ta siyasa.
To, a jama'ar jihar Katsina, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Comrade Abdullahi Idris Garkuwa, wanda ni haifaffe ne na ƙaramar hukumar Ɗandume da ke cikin jihar Katsina. So wanda irin siyasa, ko in ce na taso ne na iske ana siyasa a gidanmu. Because mahaifina ɗan siyasa ne wanda ya riƙe ma'aji na jam'iyyar PDP kusan tsawon shekara 12. So wanda tasowa ne na iske ana gwagwarmayar siyasa a gidanmu.
Wato kai ma gado kai.
Gado ne, ni ma na dasa, ni ma na koya daga shi wajen mahaifina, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, wanda jam'iyyar PDP tun da aka haife ni a cikinta nake. Kaga at least na yi shekara kusan 20 da wani abu a cikin jam'iyyar PDP, wanda muna ta gwagwarmaya a jam'iyyar PDP. Na riƙe mukamai da dama tun daga matakin ward, local government har zuwa jiha a ita jam'iyyar mu ta PDP.
So alhamdulillah. To comrade, daidai irin wannan lokaci da zaɓen 2023 za a ce yake gab ko ya sanyo jiki, tunda saura 'yan watanni a fara gudanar da shi. To amma kuma ga siyasar jam'iyyar PDP ta ɗauki wata matsaya, ana ta gudanar da rigingimu tsakanin shi shugaban jam'iyya da ɗan takarar gwamna. Ko menene musabbabi, ko kuma me za ka iya cewa dangane da haka?
So kamar irin wannan rigingimu, mu a wurin ba mu ɗauke su rigingimu ba, saboda ka san idan nasara ta taho, dole wasu za su je su rinka sponsoring ɗin wasu domin a rinka haifar da matsaloli saboda a dakushe wannan nasara da ta taho. Wannan rigingimu da muke gani a jam'iyyar PDP ce nasara ce muke gani, saboda idan ka ɗauko a shekarar 2019 ba waɗannan rigingimun ba. So amma yanzu mu gani muke waɗannan rigingimun ba rigingimu ba ne, nasara ce ta jam'iyyar PDP, nasara ce ta ɗan takarar shugaban ƙasa, His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Saboda rigingimu ne waɗanda wasu ke sponsoring saboda a kawo ma jam'iyyar PDP cikas, a kawo ma shi ɗan takarar shugaban ƙasa cikas, wanda wannan ba komai bane, mu nasara ce muke hange ga wannan matsaloli da ke faruwa. Kuma a al'umma da yawa ba su sani ba. Shi mai girma shugaban jam'iyyar PDP, His Excellency Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ya aje shugabancin jam'iyya tun lokacin da ya tafi takarar gwamna. Aka kaɗa shi takarar gwamna, deputy ɗin shi shike acting, Honorable Salisu Uli shike acting chairman. So mutane ba su sani ba, ɗauka suke har yanzu Majigiri fa shike jagorantar jam'iyya. Eh, Majigiri yana ɗaya daga cikin jigo na jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Barista Ibrahim Shehu Shema shine jagoran PDP a jihar Katsina. So amma wasu wannan abun ne suke adawa da shi. Ko ka ƙi ko ka so jam'iyyar PDP, dole ka yi campaign da ayyukan da Barista Ibrahim Shehu Shema, dole da su za ka yi kamfen. Sannan Majigiri ba dare ba rana shi ya tallata jam'iyyar PDP, shi ya riƙe amana ta jam'iyyar PDP.
Da duk wasu al'amura, rasuwa ce za ka ga shi gaba, sa suna ne za ka ga shi gaba, ɗaura aure ne za ka ga shi gaba. Kaga Salisu Yusuf Majigiri shine ran jam'iyyar PDP a jihar Katsina. So ina kira ga duk masu wannan cece kuce da su bari, mu dai nasara muke hangowa. In Allah da lokaci ne yayi na His Excellency Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, lokaci ne na zaman shugaban ƙasa da yadda Allah.
So alhamdulillah. To comrade, gashi ka ce nasara kuke hangowa kai tsaye. Amma kuma rigima ta yi tsauri, wanda har an ce an dakatar da ɗan takarar gwamna na jihar Katsina. Amma kuma ka ce duk da haka kuna hangen nasara.
Gaskiya ne, muna hangen nasara.
Duk da dai ba mu san wanda matakai kuka ɗaukan mu abin ba.
Eh, so ka san irin wannan matakan dole ita uwar jam'iyya ta ƙasa dole ta zo ta shiga cikin wannan rigingimun domin a samu maslaha. So kuma shi dakatarwa da aka yi wa shi ɗan takarar gwamna, irin an dakatar ne domin ya san jam'iyya fa tana da iko akan kowa. Saboda me yasa constitution bai baka dama ka je ka tsaya takara haka nan karan kai tsaye kai kaɗai ba? Kaga saboda akwai jam'iyya. To jam'iyya ita ce uwa. Shi yasa jam'iyya irin ta taka shi alamun ya san jam'iyya fa tana saman kowa, saboda ma jam'iyya biyayya, jam'iyya tana saman kowa. So amma wannan duk mun ɗauke shi akan irin hanyoyi ne da ita uwar jam'iyya take bi dan ganin ta magance waɗannan matsaloli da suke faruwa a jihar Katsina. Kamar yadda na gaya maka ɗazu, mu wannan nasara ce muke gani.
To kuma al'ummar jihar Katsina ko da yaushe suna ganin cewa kamar ɗan takarar shugaban ƙasa Wazirin Adamawa bai damu da su ba. Duba da jagororin shi ko kuma baya da wakilai nan wanda suke gudanar da abubuwan da za a ce a zo a gani, wanda al'umma za su gani ko su taɓa ko su nuna. Ya kake gani irin aikace-aikacen da
To wannan wasu ne waɗanda ba sanya abubuwan ke tafiya ba suke kallon wannan abun a matsayin kamar bai da wasu wakilai. Yanzu idan ka ɗauko tsohon gwamnan jihar Katsina, His Excellency Barrister Ibrahim Shehu Shema, sarkin Fulanin Katsina, gwamnan da ya bada free education na tsawon shekara 8 a jihar Katsina. So idan ka ɗauko, shi ne coordinator na campaign council na ɗan takarar shugaban ƙasa na Northwest. So kaga wannan shi kaɗai wakili ne na ɗan takarar shugaban ƙasa a jihar Katsina. Sannan idan ka ɗauko, akwai Honorable Muhammad Rabilu Musa Ɗandume, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne wanda ya takara a primary election na Funtuwa da Ɗandume. Bai ci zaɓe ba, yanzu haka ba shi bane ɗan takara, amma abin da yake yi ko ɗan takarar gwamna bai yin shi. Saboda duk ƙarshen wata zai zo ziyarci al'ummomin shi, waɗanda wani abun jaje ya same su ya masu jaje, waɗanda abun murna ya same su ya masu murna. Sannan duk idan ya zo tsakanin Funtuwa da Ɗandume, ko kuma in ce tsakanin zone ɗin Funtuwa, duk idan ya zo duk ƙarshen wata yana yin meeting da at least ƙungiya 20 ko 30, ya ƙaddamar da su, ya ba su gudunmawa. In ya tabbatar da waɗannan ƙungiyoyi ne waɗanda sun zo ne don su jajirce, zai ba su gudunmawar da he sun yi watanni suna amfani da wannan gudunmawar. So kaga bai yiwuwa a ce ɗan takarar shugaban ƙasa bai da wakili, saboda inda His Excellency Alhaji Atiku Abubakar zai samu jajirtattu kamar Honorable Muhammad Rabilu Musa Ɗandume, so ina mai tabbatar maka da jihar Katsina, duk da jam'iyyar APC ke da mulki, da irin bambancin ma da za mu samu, ƙuri'un da za a samu tsakanin jam'iyyar PDP da APC, abun ba a cewa komi. So amma ina mai tabbatar maka Wazirin Adamawa, shugaban ƙasarmu na gobe da yadda Allah, yana da wakilai a jihar Katsina. Shi yasa na kawo maka misalin Honorable Muhammad Rabilu Musa. To irin waɗannan akwai constituency da dama wanda shi ɗan takarar shugaban ƙasa ake da irin waɗannan wakilai waɗanda suna mai aiki ne underground, ba dole sai sun hito kowa ya sani ba.
To alhamdulillah, kuma da duba da mun ɗau lokaci muna gudanar da wannan tattaunawa, wani kira za ka yi ga ita wannan jam'iyya taka ta PDP da ma sauran al'umma baki ɗaya, duba da wannan zaɓe na 2023 mun shiga cikin shi tsilim?
To kirana da zan yi ga ita jam'iyyar PDP ta jihar Katsina ko ta ƙasa baki ɗaya, duk waɗanda kiran da zan yi, duk waɗanda ke sa hannu wajen tado da wannan hitintunu, ina kira ga shi mai girma ɗan takarar gwamna na jihar Katsina da ya tsaya ya natsu, ya diba duk waɗanda ke tado da waɗannan rigingimu suna yi ne domin su kawo mai cikas a cikin waɗannan abubuwa, a cikin wannan takara tashi. Duk da wannan faɗan nasara ce, so amma ta wani ɓangaren ba ka taɓa cewa za ka yi faɗa da Barista Ibrahim Shehu Shema da His Excellency Salisu Yusuf Majigiri a jihar Katsina. Kowa ya san duk wanda zai kamfen a jam'iyyar PDP da ayyukan Barista Shema zai kamfen.
Kowa san duk wanda zai takara a jam'iyyar PDP da irin tallatawa da His Excellency Salisu Yusuf Majigiri ya mata a cikin al'umma, ita ta ba su ƙwarin gwiwa suka shigo jam'iyyar PDP suke takara. So ina kira ga shi ɗan takara da ya aje wannan faɗan, ya zo a zo a haɗa kai domin a samu a gudu tare a tsira tare. Sannan kira na ga al'ummar jihar Katsina, ina kira ga al'ummar jihar Katsina, especially mu da muka fito daga ƙauye. Al'umma dai sun ga halin da muke ciki. Sun ga halin da muke ciki. Gidanka kayi ne, akwai waɗanda garuruwan su dai su zo da rana su fira, da rana su fira, da maraice za su koma wani garin su je su kwana. Duk da ba za mu yi kamfen da wannan matsala ta rashin tsaro ba, amma muna addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Amma mu a jihar Katsina ba mu san wannan matsala ta rashin tsaro ba sai daga baya. So ina kira ga al'umma, ga tsadar rayuwa, ga tsadar abinci, ga wannan matsala ta rashin tsaro. Ina kira ga al'ummar jihar Katsina da su fito su zaɓi cancanta, su goya ma jam'iyyar PDP mai alamar lema, su goya mata baya, domin in Allah ya da muna mai tabbacin wannan matsaloli za su kau da yardar Ubangiji.
To alhamdulillah, Comrade, mun gode sosai da wannan lokaci naka da ka ba mu don zuwa mu tattauna akan a cikin wannan shiri na jam'iyyun siyasa. Mun gode sosai.
To na gode ƙwarai, Allah ya ba mu nasara.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na jam'iyyun siyasa tare da Comrade Abdullahi Idris Garkuwa, wanda masani ne kuma tsohon ɗan gwagwarmaya ne a harkokin siyasa. Kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.